Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata na Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Liti Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Me kwanta tausaya mini, wani irin kallo na ga ta yi mini. Sannan ta buɗe baki ta ce, "Ai duk halin da kika samu kanki, laifinki ya fi nashi yawa." Saurin dubanta ne, idanuwanta ta watso min. "Ke yanzu kamar wacce ta fito daga riga, kin yi karatunki daidai gargado wanda zaki laƙanci rayuwa, amma bai miki amfani ba. Auren ku kin san yadda aka yi shi, gari ba zai waye ba. Ki yi wanka, ki yi kwalliya mai ban sha'awa, ki je falo ki jira shi. Yana fitowa ki gaishe shi. A'a, sai ki ƙunshi a ɗaki. In ba shi ya ce miki zai fita ba, ba za ki zo ki mishi a da lafiya ba. Kina fama da uban lulluɓi. Sai ki gaya min ta inda za ki ja hankalin shi." Taɓa baki na ce, "Ai ko sai dai mu shekara haka. Sai ka ce wata yar iska, ni ce ma zan riƙa neman shi? In ce da shi me kenan? Hakan ne zai sa ya ja ni a jiki? To ai shi ne zai ja ni a jikin shi, sai in saba da shi. Manzon Allah ya ce kunya ba ta zuwa sai da alheri. Nauyin shi nake ji, musamman idan na tuna shi ɗin fa mijin yayata ne. Sai na kasa sakewa. To idan mijin yayarki ne, haramun ne? Ai ba haramun ne, kuma aure aka yi miki ke da shi. Ina ce koyi da fiyayyen halitta, koyi da fiyayyen halitta aka yi, aka aura miki shi. Saboda Sayyidina Usman, Allah ya yarda da shi, yar manzon Allah Ruqayya, wacce take mata ce ga Sayyidina Usman, ita ce ta rasu, sai manzon Allah ya ƙara bashi Ummu Kulsum, ita ma Allah ya amshi ranta. Manzo ya ce, "Ba ni da wata 'yar, da ina da wata ya Usman, da na ƙara baka." Na da kaina na ce haka ne. Ta ci gaba, "Ba wai za ki riƙa kai kanki wajen shi ba ne, ba haka nake nufi ba. Za ki yi amfani da waccan dangantakar taku, ki riƙa ba shi girma, kina nuna ke fa har yanzu kina ganin ƙanwar shi ce ke. Yaya Ahmad sama da ƙasa, haka za ki riƙa faɗa mishi. Idan ya zo zai fita, ki zo ki raka shi. Babu abin da zai miki, ki masa girki, idan ya dawo ki tare shi, sannu da zuwa ya Ahmad, ga abinci na yi maka. Ki riƙa tsala kwalliyarki, tuni za ki ɗauke hankalin shi, shi da kanshi zai nemi canja mu'amalar taku. Ni ina ce mace ce, kuma mace komai ƙanƙantar ta da kissarta ake haihuwarta. Kina da ƙirar da ba kowane namiji ba ne zai iya zama da ke ba tare da ya iya kau da kai ba, matuƙar shi ɗin namiji ne. Ki dubi kanki, ta ina kika ragu? Sura mai ɗaukan hankali Allah ya yi miki, amma kin wani zauna dunkun dunkun da ke. Haba dan Allah. Idan wani ne ya ce min zaki yi haka, zan karyata in ce ba za ki yi haka ba, waye ya ce ki, amma kalla abin da kika yi." Ɗago kai ne na ce mata, ni da a tunanina ya gama wulakancinsa ya sallame ni, ba shi kenan ba. Wani kallo ta bi ni da shi ga lala. Girgiza kai ta ce, "Wadan Allah shekarunki nawa ne, Suhaina?" Na ce, yanzu na shiga ta 18. Ajiyar zuciya ta ja, a sanin da na yi ke ɗin ba 'yar faru ba ce, ballantana in ce sokancin 'yan faru ne yake damun ki. Allah ya baki miji na nuna wa sa'a, amma za ki wasa da damar ki. Gashi inda suke burge ni akwai riƙe addini. Na san muskilancin maza kuma suna da shi sosai, musamman waɗanda suke ganin sun haɗu ta fannin kyawun halitta. Uwa uba ga aljihunsu suna jin shi a ciki, ga wayewa ta ilimi. To fa sai ka yi juriya da haƙuri mai yawa. Amma ina mai tabbatar miki da 'yar jami'a aka ɗauko masa, ai da sai ya raina kansa, tsaf za ta yi maganinsa. Amma ke ɗin kin ƙi ki bani haɗin kai. Amma idan kika bani haɗin kai za ki sha mamaki, sai ya gane ba shi da wayo. Wardrobe ɗina ta ce na taso na gani. Na nuna mata kayan aure na. Buɗewa ne na ciro, ina buɗe akwatunan tana kallo. Ganin ɗinkuna simple style ɗin aka yi amfani da su, amma duk ga su nan a jibge, masu kyan kuma wanda aka yi fited, ban taɓa wani a cikinsu ba. Da kallon takaici ta dube ni ta ce, "Su ma duk waɗannan ɗin dan kai ya ga jikinki ne kika ƙi sa su?" Ɗaga mata kai ne. Kwafa ta yi ta duba inda kayan make up suke. "Su ma waɗannan ba a taɓa ba?" Turo mata baki ne na ce i. Ta buɗe kit ɗina, haɗaɗɗun sarƙuna ne da ɗankunaye.
Da abin hannu da zobuna. Ta ce, waɗannan fa su ma duk a banza ko? Ta ƙara kallo na cike da hararata. Nan ɗin ma dai ɗaga mata kai na yi, ban ce mata komai ba. To ni anti ma ina nake zuwa da zan yi amfani da su? Kallo na ce ta ce, ‘yar ƙauye kawai. Na ce, a'a, ki daina kiran garinmu ƙauye. Ta ce, to ai ko da birni ne kin ba da su. Ƙananan kaya ta fara warewa tana sauke su. Tukunna ta dawo ta riƙe kunne na har sai da na kara na ce, wai kin manta ban da lafiya ne? Sakin kunnen ta ce, ai dan dai ma baki da lafiya ne da rankwashi zan miki. Allah kar ki ji zancen wasa, matuƙar mai gidan yana nan waɗannan su ne kayanki. Cin abincin ma zan ce diya ya ɗaga kafa ya daina zuwa cin abinci. Ko kuma ya sa direba ya riƙa zuwa yana ɗaukar mishi har sai kun gama cin amarci. Hararta na yi na ce, ke daga ganin ruwa bai kankama ba sai ki fara shuka, waɗannan kayan idan na saka su a ina za su maƙale min? Ta ce, ko ma a ina ne, masu neman wuta ma suka saka, ballantana ke da kike neman aljanna. Ta fara jera kayan kwalliya kan dressing mirror tana yi tana mita. Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. To ga su nan na jere miki kayan ƙamshi da na kwalliya, ki riƙa yin kwalliya da su ba ki zauna kina kallon su ba. Auren da aka ce yana neman yi, idan bai baki sallamar da kike nema ba, ciwon zuciya ya wuce da ke. Ƙarara kishi ya bayyana a fuskata, ko lura da hakan bata yi ba. Ta ce, baki san yana neman wata tsaleliyar budurwa ba 'yan Maiduguri ko? Kar ki so ki ganta, wata fara mai matsakaicin tsawo. Tana da ɗan jiki haka kaɗan, amma baki ga yanda take da ƙugu ba. Fuskarta mai kyau, ga ta da lallausan gashin kai. Ɗan tsaki na ja ina tura baki dan na gane waskewa ta yi ta wayance da siffanta mini ƙirarta. Bata san na riga da na ji maganarsu da Abdullahi ba, da alamar subutar baki ta yi. Ina turarukan da na kawo miki? Na nuna mata lokar da na ajiye su. Ta buɗe ta ɗauko ledar ta shiga min bayanin su. Ba wai don ƙamshi kawai ba, har da na gyaran jiki. Ta jawo bana ta jona bayan ta zuba wani turare, sai da ya ɗau zafi ta cire. Sai kuma na jikinki da na sauran wanda zaki riƙa turarawa a kayan sawarki. Duk abin da nake faɗa miki ki riƙe. Ki yi haƙuri, ba wai nufi na ina miki ba ne don wani raina miki hankali. Kawai ina miki ne don ki gyara gaba, za ki gane abin da nake faɗa miki. Tana ta min nasiha da abubuwan gyaran jiki da take nuna mini. Ba mu ankara ba sai jin kiran sallar magariba muka yi. Sai da ta fara yin alwalar kafin ni ma na shiga na yi alwalar na fito. Bayan na yi wanka na samu ta ajiye min riga da wando irin na mutanen Indiya da mayafinsu. Kwalliya ne sosai ina kamshi, sannan na saka kayan kalar su pink ne. Rigar ta kama ni ta fidda surata da nake jin nauyin a kalle ni a haka. Na sa mayafin a jikina, ta ja ni zuwa falo tana zuba mana abincin da ta yi. Ina bacci tana faɗa min irin kyan da na yi. Ni dai cikin ɗarɗar nake zaune don na san mai gidan ya kusa dawowa. Gyaran muryar shi da muka ji ya sa na soma mutsu-mutsun neman mayafi wanda Kausar ta take, na kuma san da gangan ta yi. Cikin faran-faran suka gaisa, ya ce, na zo kenan. Na ce, i, na zo in ga amaryanmu ne. To ko na zo na maida ki gida ne? Ta ce, a'a, ka bari direba zai zo ya ɗauke ni domin mun yi waya da shi. Zungurin da take min ne ya sa na ce sannu da zuwa. Fuskar shi ce ta sauya, ya ɗan haɗe fuska ya shige. Daidai nan wayar ta ta shiga ringin, ta ɗaga tana cewa za ta fito yanzu. Ta miƙe ta haɗa kayan abincin. Na ce, da ma kin bar su. Ta ce, ke dai baki ji daɗi ba wallahi. Bayan ta harare ni ta haɗa kayan ta kai kicin. Ta dawo rataye da jakarta, tare muka fito bayan ta yi sallama da Ahmad da ta shigar da sai da ta shiga motar ta ɗan rage gilas ɗin ta ce, ki ƙara haƙuri, duk wanda kika ji ya ce ya yi shi bai ci ribar shi ba to kaɗan yayi, insha Allahu komai zai zo iyaka. Na gyaɗa kai na ce, haka ne, na gode ƙwarai sosai. Na ce, sai yaushe? Ta ce jibi za ta biyo kafin ta wuce, daga nan kuma sai wani lokacin insha Allahu. Direba ya ja suka tafi. Ciki na shiga na tarar da shi yana kallon labarai. Yana cin wani abu da ban san ko me yake ci ba. Ban san yana kallo na ba sai da na murda ƙofar ɗaki na zan shiga ya ce, ya jikin kamar mai raɗa? Ban waiwaya ba na ce da sauƙi. Ina shiga na canja zuwa kayan bacci ne addu'o'i na na kwanta.
Da safe na tashi garau ne wa Allah godiya, wanka ne kwalliya da atamfa holan ɗinkin fitat ne. Fitat ɗin ya zauna a jikina, na gida kan kujera ƙwaya ɗaya da ke ɗakina domin bana sha'awar cin komai. Karatun Alkur'ani cikin Suratul Kahfi na ji ya kunna daga falo, na lumshe idanuwa na ina bin karatun. Murda ƙofar da aka yi sa na daga kai. Ganin shi ne saurin gyara zamana na shiga gaishe shi. Kamar kullum ya amsa ya ce ya jiki, na ce da sauƙi. Alhamdulillahi. Abdullahi na falo ya zo gaishe ki, na ce to. Na lalubi hijabi na na zura na bi bayan shi. Abdullahi tsokana ta ya fara yi, kaga mara lafiya ta samu. Dan murmushi na yi, alhamdulillahi. Na yi mishi godiyar ɗawainiyar da ya da ni, bai amsa ba sai da ya murmushi. Suka fita da Ahmad. Ashe wai fitar nan da ya yi Sokoto ya nufa, sai Tony ne yake faɗa min. Kamar in yi kuka sai na ga to don me in dai yi haƙurin, insha Allahu ina sa ran ganin sakamako insha Allahu. Kausar ce ta zo yi min sallama, inda na bata abin da na sa Tony ya siyo min, na ce ta kai wa mamanta. Mun rabu cikin begen juna, ta bar ni cikin kewa alherinta mai yawa a gare ni. Na ci gaba da amfani da magungunan da ta kawo min, don na yi imani ba za ta bani abin da zai cutar da ni ba. Sai da Ahmad ya sati guda tukunna ya dawo, ko da ya shigo ne mashi sannu da zuwa bai amsa mini ba. Abin ya ɓata min rai, haka na koma ɗaki na kalli kaina tsafa madubi. Sanye nake cikin riga da siket na material, na kawo wani dogon hijabi na saka. Zara hijabin ne na zauna bakin gado tare da tagumi. Ta waya ne wa Kausar murnar aurenta da aka ɗaura, har take min faɗan wai ta ga Ahmad tana mai tsiyar me yasa bai taho da ni ba. Na ce au dama Sokoto ya zo? Ta ce au baki sani ba, da kawai na bi ta. Washe garin dawowarsa na tashi da wani matsananciyar yunwa da na riƙa ji kamar an kwashe min 'ya'yan cikina. A daddafe na kai ƙarfe 8 kan sallaya ta kasa haƙuri ne in yi wanka, sai kawai na zare zanin da na ɗaura saman rigar bacci na da zan yi sallah. Na zare hijabin na fito haka ba tare da tunanin rigar baccin ta guntuwa ce zuwa gwiwa ba. Hannunta ma na bes ne. Na isa kicin ɗin na jona kettle, maimakon jira sai na fasa kwai na soya. Kamar in zauna kicin ɗin in ci, sai kuma na kasa. Na ce bari dai in tafi ɗakina. Kar Ahmad ya fito ya ganni a haka. Sai dai ina fitowa muka yi kicibis mugun gamo in ji Hausawa. Ya yi kyau ƙwarai cikin kayansa na ƙanana kamar yadda ya saba sawa. Ƙamshi ya mamaye gurin sosai, ya burge ni a kallon da na samu ne mashi sau ɗaya na sunkuyar da kaina. Sai a sannan na tuna inda na fito, ƙafafuwa na har rawa suke kamar zan kifar da farantin saboda tsananin ruɗewa. Muryata a sarƙe ne ƙoƙarin gaishe shi, ya amsa cikin yanayin shi da har na soma sabawa, ya wuce cikin sauri. A sanyaye na shiga ɗaki tare da dana sanin fitowa ta a haka. Sai na nemi yunwar da nake ji na rasa, da ƙyar na karya. Wannan ranar sai na samu kaina da jin kunyar kaina saboda tunanin yadda ya ganni. Sai da na sallar isha'i sannan na shiga wanka, kan stool na zauna ina goge jikina da tawul. Na busar da gashin kaina da hand dryer. Ɗauko man da Kausar ta kawo mini ina shafawa ina murmushi. Allah sarki ƙawa ta gari, alherin Allah ya kai miki duk inda kike. Bayan na gama na sa humrata mai daɗin ƙamshi, na ɗauko kayan bacci na. Riga da wando ne, wandon tirikwata ne, rigar ma ba ta da tsawo. Na koma jikin windo ina kallon ruwan sama da ke sauka a jikin windon kamar da bakin ƙwarya. Ajiyar zuciya na saki don ni kam ina son ruwan dare. Sai na domin yana sa bacci yayi daɗi. Na koma kan stool na zauna ina kallon kaina ta madubi. Wai haka Kausar ke son in riƙa fita gaban Ahmad? Ba zan iya ba, na faɗi haka a cikin raina. Ji ne an turo ƙofar, na ɗago kai na ga Ahmad ne. Nan na sunkuyar da kai cikin jallabiya farasal, na dukar da kaina na gaishe shi. Ban yi tsammanin amsawar shi ba, ban san me ake ciki ba, sai ji ne an ja hannuna an zaunar da ni gado. Ban yi aune ba kuma na ga abin da yake shirin yi min babba ne. Amma saboda ƙarfin ba ɗaya ba ban iya hana shi ba. Sai tunani nake abin da nake ji a labari ni ma dai hakan ce ta faru gare ni. Na sha kuka da takaicin abin da ya mani, kuma da ya gama haka ya tashi ya tafiyarsa ya bar ni. Ni na taimaka wa kaina kafin na kwanta ne bacci. Sai da asuba na tashi ne sallah na kuma koma. Ban tashi ba sai wurin 12, ita ma yunwa ciki na ce ta tashe ni.
Gogon kuwa ya bar gidan tun kuma ranar ban ƙara ganin shi ba, sai dai na ji shi. A yanzu sai takaicin shi ya fi yawa a zuciyata. Sau da dama zan zub da hawaye in na tuna abin da ya faru tsakaninmu. Sai in riƙa tunanin dama abin da ya kawo shi wurina kenan. Yana samu kuma ko ɗaki na bai ishe shi kallo ba, ya cuce ni ya maida ni second hand. Wannan wace irin ƙiyayya ce haka yake mini? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.